Kanin labaran da muke ɗauke da su. Shugabannin Afirka na ci gaba da gudanar da taron su a babban birnin tarayya Abuja don lalubo hanyoyin magance matsalar tsaro. Wani rahoto ya nuna cewar sama da rabin 'yanci ranar Afirka na ƙaura ne a tsakanin ƙasashen nahiyar. Hakanan za ku ji cewar shugaban Amurka Joe Biden ya yi alkawarin cewar ƙasar ba za ta jinkirta ba wajen miƙa wa Ukraine tallafi. A yau ake ci gaba da taron ƙasashen Afirka kan yadda za a magance matsalolin ayyukan ta'addanci da suka shafi wasu sassan nahiyar. Taron ya jawo masu ruwa da tsaki daga Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Ƙasashen Afirka da shugabannin hukumomin tsaro daga ciki da wajen Afirka. Shugaban taron kuma mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya yi wa manema labarai bayani akan muhimmancin taron.
Taro ya yi kyau. Mutanen da suka haɗu nan, wato za mu ce sanannu, kuma za mu ce specialist, waɗanda suke a gaba a yaƙi da ta'addanci a duniya, duk duniya. A zo mu magantu, mu fahimci juna, mu san ina muke, mai kuma za a yi don samun ci gaba da samun nasara na kawo zaman lafiya da sauƙi a rayuwar mutane. Kuma kwana 2 za a yi wannan shawarar tattaunawa da za a yi. Insha Allah, da yardan Allah, da mu zanna mu yi wannan magana, za a samu abubuwan da zai ƙara taimaka mana a wajen yaƙin da muke yi na kuma na neman zaman lafiya ba na Najeriya ba, duk wannan yanayi area namu na Afirka yanzu, musamman West Africa, mu ne muka zama center yanzu na irin wannan masifa a duniya. Abubuwan da a can da nisa wurare daban-daban, amma abu ya dawo nan, an ki an so duka. Shi yasa muka ɗauki wannan muka ce to duniya su zo, a zo a yi magana, a fahimci juna, a san me yake faruwa, kuma mu da kanmu mu haɗa kai, mu zo wuri guda. Idan Najeriya tana nata kuma, alhamdulillah, an yi ayyuka da yawa wanda yake kawo sauƙi ƙwarai.
Mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu kenan. Babban Speta Janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya ce ƙasar bata kai ga matakin ci gaban da za ta koma tsarin amfani da 'yan sandan jihohi ba. Spetan, wanda ke jawabi a Abuja yayin wani taron ƙasa don muhawara kan 'yan sanda na jihohi, ya ce kamata ya yi a narkar da rundunar Civil Defense da ta kiyaye aukuwa haɗurruka ta ƙasar zuwa cikin rundunar 'yan sandan Najeriya don ƙara mata ƙarfi. Wannan dai na zuwa ne yayin da akasarin gwamnoni a Najeriya da wasu manyan ƙasar ke goyon bayan tsarin samar da 'yan sandan jihohi. Rundunar haɗin kai ta ƙasashen Najeriya da Nijar da Kamaru da kuma Chadi da ke yaƙi da mayaƙan Boko Haram ta ce tana ci gaba da samun nasarar kakkaɓe mayaƙan Boko Haram, ganin yadda wasu da kansu ke miƙa kansu ga hukumomin tsaro. Kakakin rundunar, Laftanar Kana Abubakar Abdullahi, ya ce mayaƙan da dama ne ke aje makamai da miƙa kansu da kansu. Ga dai ƙarin hasken da ya mana.
Zan iya yarda da abin da shi shugaban 'yan sanda na ƙasa ya faɗa, don me? Abin da yake damun mu a ƙasar nan shine ƙarancin jami'an tsaron 'yan sandan, ba wai kasa aikin suka yi ba. To idan ka lura da hukumar civil defense, sun fi 'yan sanda samun horo mai inganci, domin su hukumar civil defense sojoji.
To, da fatan za a gafarce mu.
Rundunar Multinational Joint Task Force na ci gaba da samun nasara ta hanyar samun miƙa wuya ga 'yan ta'adda suke yi ga wannan runduna. A jiya kenan, 21 ga watan Afrilu, rukuni na uku na wannan runduna, wato Sector 3, wanda ke da cibiyarsa a Monguno da ke Najeriya, sun yi nasarar karɓan mayaƙan Boko Haram guda biyu, Abubakar Muhammad da aka sani da Garba, da kuma wani ɗan shekara 13 da ake kira da Bana Madu. Sun bayyana cewa ƙungiyarsu ta hore su da su ɗauki abubuwan fashewa domin su sa sa a hanyar Doron Baga zuwa Fish Dam da ke ƙaramar hukumar Kukawa da ke jihar Borno, amma maimakon su je su sa waɗannan abubuwan masu fashewa a kan hanyar, sai suka miƙa wuya ga rundunarmu. Wannan miƙa wuya ɗaya ce daga cikin miƙa wuyoyi da muka samu a wannan runduna, ta yadda ranar 13 ga wannan watan akwai wasu mayaƙan guda biyu, Ahmad Muhammad da Muhammad Isaka, wanda suka miƙa wuya a Kwalaram a dai ƙaramar hukumar Kukawa ta jihar Borno da ke Najeriya.
Kakakin rundunar haɗin kai tsakanin ƙasashen Najeriya da Kamaru, wato Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi kenan. Ƙungiyar masu ikirarin jihadi masu alaƙa da Alƙa'ida a yankin Sahel sun zafafa kai hare-hare a ƙasar Benin, inda suka fi mayar da hankali kan garkuwa da mutane. A shekarar da ta gabata kaɗai sun kai hari har so 222 a arewacin Benin, matakin da masana ke ganin wani ƙoƙarin samun wajen zama ne a ƙasar, kamar dai yadda Abdulaziz Mosi, malami a jami'ar Parakou, ya shaidawa RFI.
Il y a des personnes clés qui sont ciblées, notamment des autorités disposent des informations sur le fonctionnement de l'État, des sécurité, mais aussi des personnes qui sont proches des forces de défense et de sécurité et qui collaborent avec les forces de défense et de sécurité.
Akwai rukunin mutane da suka fi mai da hankali wajen kaiwa hari, musamman hukumomi da ke da bayanai kan yadda ake gudanar da ayyukan gwamnati da tsarin tsaron cikin gida, da kuma mutane da ke da kusanci da jami'an tsaro, da ma waɗanda ke baiwa jami'an tsaron haɗin kai da bayanai.
Mais ça peut être aussi des enlèvements qui sont opérés parfois pour mettre la population en garde contre toute éventuelle collaboration avec les forces de défense et de sécurité et des enlèvements aussi à titre de recrutement parce que c'est des personnes qui sont identifiées comme étant utiles pour leurs opérations sur le terrain.
Sun fi garkuwa da mutane da ke baiwa jami'an tsaro haɗin kai domin zama gargaɗi ga wasu. Suna kuma garkuwa da matasan da suke gani sun dace su shiga cikinsu domin sauƙaƙa hare-haren da suke kaiwa yankin. Yakan kuma zama wani mataki na mamaya da neman kafa sansani, wanda kawo yanzu babu wani yanki da suke riƙe da shi, suna dai kutse ne irin na sari kanoke domin garkuwa da mutane a yankin Burkina Faso da Nijar.
C'est aussi une stratégie de contrôle de l'espace asseoir une base dans cette localité. Pour le moment, ils n'ont pas une seule zone qu'ils contrôlent de manière absolue. C'est ces enlèvements au niveau du Burkina ou du Niger.
Abdulaziz Mosi kenan. To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Wani sabon rahoto da hukumar kula da ƙauran baƙi ta Majalisar Ɗinkin Duniya IOM ta fitar ya gano yadda fiye da kashi 50 na 'yanci ranar Afirka ke yada zango a tsakanin ƙasashen nahiyar don yin hada-hada maimakon tsallakawa nahiyoyin Turai da Amurka ko kuma Asiya. Azima Bashir Aminu na ɗauke da cigaban labarin.
Daidai lokacin da ƙungiyar tarayyar Afirka AU ke wani aikin haɗaka da hukumar ta IOM wajen daƙile yawan ƙaurar 'yanci ranar na Afirka kwatsam, rahoton ya nuna yadda 'yanci ranar ke karkata akalar safararsu a cikin nahiyar maimakon fita ƙetare. Matsaloli masu alaƙa da taɓarɓarewar tsaro, rashin ingantaccen tsarin dimokuraɗiyya, baya ga rikice-rikice da tashin hankali na matsayin manyan dalilan da ke haddasa yawaitar ƙaurar 'yanci ranar na Afirka zuwa wasu sassa. Rahoton wanda ofishin IOM reshen Afirka ya fitar ya ce maimakon amannar da aka yi a baya na karuwar kaurar 'yanci ranar Afirka zuwa Turai, lamarin ya sauya a yanzu ta yadda suke zaɓar ƙasashe tsakanin takwarorinsu na Afirka don zuwa ciranin. Mai magana da yawon ofishin na IOM a Afirka, Yvonne Ndege, ta shaida wa RFI cewa daga 2020 zuwa yanzu 'yanci ranar na Afirka akalla miliyan 20,800 ne suka yi ƙaura tsakanin ƙasashen nahiyar, yayin da wasu miliyan 19,800 suka tsallaka wasu nahiyoyi.
RFI. To wani rahoto da hukumar kula da 'yan gudun hijiran Falasɗinu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya gano cewar akwai tsare-tsare masu tsauri da ya kamata a yi nazari a kansu domin tabbatar da bin ƙa'idojin kare haƙƙin ɗan adam, duk da cewa al'amura na ci gaba da ƙara taɓarɓarewa. Ga dai ƙarin hasken da ɗaya daga cikin jami'an, Catherine Colon, ta yi.
I would like to say first that UNRWA plays an indispensable and irreplaceable role in the region.
Da farko dai ina so na ce UNRWA tana taka rawar gani sosai kuma ba za a iya misaltawa ba. Wannan dole ne a faɗa kowa ya ji.
And this must be said clearly.
Ya kamata a ce UNRWA ta samu ci gaba fiye da sauran ƙungiyoyi ko hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya.
Let's start from that. Actually, they probably have a more developed system than other UN organizations or agencies, which is a necessity considering the very difficult environment, complex and difficult situation in which they operate and the uniqueness of their mission.
Kuma ba komai bane face idan aka yi la'akari da yanayin aikin da ke wuyanta mai wuyar sha'ani, irin sarƙaƙiya da ƙalubalen da take fuskanta wajen gudanar da aikinta abin dubawa ne, musamman bambancin aikinta. Ko da yaushe akwai buƙatar ingantawa. Ina ganin don haka ne ma aka ƙirƙiro shirin da aka ɗora mata.
Fassarar kalaman ɗaya daga cikin shugabannin wato bawa Falasɗinawa agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya kenan. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi alkawarin cewar ƙasarsa ba za ta jinkirta ba wajen aikewa Ukraine da taimakon soji a daidai lokacin da ƙasar ke fuskanta wasu sabbin hare-haren Rasha, wanda wani babban jami'in sojin ƙasar ya yi gargaɗin cewar sojojin Ukraine na fuskantar matsin lamba. Wani bincike da kamfanin Beacon Securities ya yi a Najeriya ya ce a watanni ukun farkon wannan shekarar an kashe mutane sama da 2,500, yayin da aka yi garkuwa da wasu sama da 2,000. Rahoton ya ce kashi 80 na wannan aiki aika-aika an same shi ne a yankin arewacin Najeriya. Dangane da haka, Bashir Ibrahim Idris ya tuntuɓi iya Komodo Tijjani Baba Gamawa, wato mai ritaya, kuma ga yadda zantawar tasu ta gudana.
Ya Komodo Tijjani Baba Gamawa, wannan rahoto akwai tashin hankali.
To, kiyasin su zai iya zama daidai ko kuma ba daidai ba. Amma abin gaskiya shine yau in ka duba abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan na rashin tsaro da kashe-kashe da sace mutane, abin tashin hankali ne ƙwarai da gaske. A dukkan da jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarin su ba dare ba rana. Amma dai ga yadda abubuwa suke kasancewa, so abin bakin ciki ne ƙwarai da gaske, kuma abin damuwa ne ƙwarai da gaske. Du mai hankali, du mai tausayi, duk wanda ya san abin da yake, duk wanda ya san ƙasar nan take a da, a yadda aka samu kai a yanzu, to dole ne mutane hankalinsu ya tashi, dole ne a shiga cikin rudu, dole ne a tsaya da addu'o'i da kuma kyakkyawan zato a shugabanni da kuma fatan abubuwa su daidaita.
To amma wannan adadi kamar ƙasar da ake yaƙi.
Eh to, shine nake faɗi, a wannan daddawali da suka fito da shi ba za mu iya cancancewa ba, because su sun faɗi nasu ne, ba mu ji daga fannin gwamnati ba, wadda su ne hakki ke kansu a cikin wayannan abubuwa. Don haka wayannan abubuwa da suka faɗa zai iya zama gaskiya kuma zai iya zama ba gaskiya ba. Amma dai abin kula a nan shine dole ana kashe mutane, ana kuma kama mutane, ana cin zarafin mutane game da sha'anin tsaro da sauransu a ƙasar nan. Saboda haka wayannan abubuwa dole ne a duba su, kuma gwamnati ta tsaya ta nazari a kai domin a huɓɓasa a bisa huɓɓasawa da ake a yanzu, a ci gaba kuma da huɓɓasawa yadda za a samu waraka a cikin wannan bala'i da ya tunkaro mu a wannan ƙasa tamu Najeriya.
To wani abin takaici kuma, rahoton ya ce kashi 80 na wannan aika-aika a yankin arewacin Najeriya ake samunsa.
Eh, gaskiya ne, ai in ka duba yau irin bala'in da muka shiga a yankinmu na arewa, yau in ka duba Sokoto, ka duba Zamfara, ka duba Kebbi, ka duba Katsina, ka duba Samfat, ka duba Kaduna da sauran wurare da Niger. Wannan abin tashin hankali ne ƙwarai da gaske. Don haka a wannan kiyasi da aka yi, a fugogin da suka faɗa, wato kalkalma da suka bayar, suna iya zama gaskiya ko ba gaskiya ba kamar yadda na faɗa. Amma a gaskiya in ka duba yawancin wannan kashe-kashe da ake, kashi 60% daga wayannan abubuwa daga yankin arewa ne, musamman wayannan jihohi da na faɗa. Saboda haka wayannan abubuwa ne wadda yake dukkanmu dole mu tashi da addu'a da taimakawa. A jami'an tsaro na iya bakin ƙoƙarin su da sauransu. To fa mu ma 'yan ƙasa da iyayen ƙasa dole a sako su a ciki. Yadda kullum ina samu dama irin wannan ina faɗi akan cewa sarakuna da dagatai da masu unguwanni da lawannai dole a jawo su a saka su a cikin wayannan abubuwa domin a samu information, a samu abubuwan da ake faruwa. Yau in ka duba ko jami'an tsaronmu da ake kashe su, daga an zo an ba da information, a cikin mutanen da suke ba da wayannan bayanai a je a yi kaza, su kuma za su je su gaya wayannan 'yan ta'adda su kwanton ɓauna su kashe mana jami'an tsaro. Saboda haka wannan abu fa dole sai mun tashi mun tsaya da addu'a, sai mun tashi mun tsaya mun gaya kanmu gaskiya, shugabanninmu sai sun tsaya da sarakuna da manyan ƙasa da malamai akan cewa a yi maganin wannan abu. In ba a yi wannan maganin wannan abu, mutane suna ga kaman wasa, to fa yankin hula zai kai mu dare.
Ya Komodo Tijjani Baba Gamawa, mun gode.
To ni ma na gode.
Tattaunawa kenan tsakanin iya Komodo Tijjani Baba Gamawa da Bashir Ibrahim Idris.